Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Anti Munirat. Ah, ya kuke? Ya kwana biyu? Ya insecurities da abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu? Ubangijin Allah ya kawo mana sauki. Ubangijin Allah ya tsayar da shi haka. Ubangijin Allah ya hutace zuciyan kowa da kowa. Ubangijin Allah ya mana mafita. Kamar da nake faɗa a last video, ina so mana jaje, kuma zan ci gaba da mana jaje. Mu ci gaba da roƙon Allah, Ubangijin Allah ya kawo mana saukin matsaloli mu. So na san duka hankalin maza yana kan nonuwa na, so akwai breast booster. Maganin nono saboda su saya kamar yadda nan suka saya, ko kuma su ciccika su zama ɓum ba kwanciya. Sauran ku yi min video, ku kira da in ci durun uwar mutane. Ku yi ƙoƙari ku yi order breast booster ɗinku akan 09077871837. Munirat Abdulsalam, breast booster 50,000 muke sai da shi ba ragi, saboda zaka ga result. Ehe, ku yi order. Kuma kar ku manta, account ɗin guda ɗaya muke using, 09077871837. In kuka kira wannan number, za a baku account number 0021642480, Munirat Abdulsalam, GT Bank. In ya wuce wannan account ɗin, dan Allah dan Annabi, kar mutum ya tura kuɗin shi a kowane account. Kar wani ya je ya zuga ku, ku je ku saka kuɗi a cikin wani account wanda ba namu bane. Kamar yadda na gaya muku, in ba a wannan account ɗin ba, kar kowa ya tura kuɗin shi, sabida akwai macuta da yawa, za a iya cuce ku. Shi yasa nake faɗa muku akan cewa in ba a wannan account ɗin ba, dan Allah da Annabi, kar mutum ya tura. So kamar yadda na faɗa a last video, muna da products mun slashing na kuɗin zumbur. Yanzu akwai zumbur ƙaramin roba kamar wannan na 5,000. Sha yanzu, magani yanzu. Akwai na ga budurwa ya mike. Wannan in dai har kana sha'awar mace, kana shan wannan maganin ɗin, buranka zai mike. It doesn't matter ko ya yi shekara nawa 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 baya tashiwa, buran zai mike in ka sha wannan maganin ɗin. Sannan akwai magungunan mata kamar su ba ni ba kishiya, mai gida kalli nan, na ganka na jika. Akwai kuma daga leɓen duri, ya ɗaga leɓen duri. Wannan in kika sha shi kamar nama yake zaki ci. In kika ci wannan nama ɗin, yana ɗaga irin can kasa ɗin nan, zai ƙara ƙunƙun, zai ƙara cika, yayi maiko. Sannan kuma ki ƙara ruwa, ki ƙara daɗi a matsayin ki na ƴa mace, ki ƙara jika. So ba tare da ɓata lokaci ba, na muku alkawali akan cewa yau zan yi bayani akan cin dabino. Kun ga shi dabino daɗi ne da shi, amma sai ka ɓare shi, ka cire abin da yake cikin nan. Yawancin maza ba ku da haƙuri, kuna son kanku da yawa. Na taɓa yin wannan topic amma ba kamar hakan ɗin ba, so zan kare repeating ɗin shi. Maza, yawancin ku kuna zuwa ku je ku ci mace ba tare da kun taɓa can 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 cikin ba. A can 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 tsakiya, can cikin duri, akwai wani abun da yake nan kaman gululu. Wannan abun da yake nan kaman gululu ɗin nan, in za ka iya buran ka taɓa wannan wurin, shine kai scoring high mark. Kana da high mark a wajen cin gindi. Saboda shi cin gindi ma dabara ne. Na sha gaya maza da yawa, ba magana wai yana da tsayi buranka ko kuma ya gajere ko kuma ya ba. Ya kake amfani da buran shine bone of contention a nan, saboda maza da yawa ba su iya amfani da buran shi ba. Zai iya zama buranka ƙarami ne, amma in ka shiga cikin durin nan yana da daɗi, ko ba haka ba? Kamar tsiga-tsiga. Ka tabbata ka kai buranka ya shiga ciki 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 ciki, ya ja taɓa wani abu inda yake nan ɗin ɗin a san ciki ɗin nan, ya taɓa kan wannan abun kaɗan, kitir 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 da saman kan wannan abun, ka juye shi kai ket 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 ket. Ka tabbata buranka ya taɓa wannan abun. Sannan a duk lokacin da zaka shiga cikin durin matanka, ba wai zaka shiga straight bane kawai. Za ka ji mata ciwo, zai mata zafi, kuma gobe in ka zo nema za ta hana ka. So in za ka shiga ciki, ka shiga da dabara. Ana mishi dabara ne, cin gindi ma dabara ne. In Allah ya albarkace ka da wannan baiwan din ka iya, to Ubangijin Allah ya taimaka maka. In kuma baka iya ba, ka riƙa shigan page ɗina, ka tabbata ka subscribe, ka gaya ma iyalin ka su yi subscribe, ku yi tambayoyi, ku aji tambayoyi a ƙarƙashin videos ɗina. In kuka aji tambayoyin ku, zan ga tambayoyin ku, zan iya answering tambayoyin ku, sannan zan gaya muku mafita da yadda za ku ku ci juna, da yadda za ku ku kara dangantakar zamantakewan ku tare. So banda maganan yadda za ka shiga ciki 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 ɗin nan, ji, in ka zo cin matanka, akwai abubuwan da mata suke so kuma ba za su taɓa buɗe baki su gaya maka ba. Kaga in ka zo cin dabino, za ka lashe shi, ka lashe shi, ka lashe shi. Na sha gaya muku akan cewa mata suna son namiji mai lashe musu duri. Eh, na sha faɗan wannan, duk da cewa yawancin videos ina an sauke, amma in kuka duba ina emphasizing akan wannan abubuwan, saboda in kana son mace ta yi respecting ɗinka, kar ka kalle ta rago.
Gaskiyar magana shine 90% iya yadda kake wasa ne da ita. Kaga wasa da mace yana da amfani sosai wajen cin gindi fiye da shi cin gindin karan kanshi. Za ka iya, in ka iya wasa da mace, ko baka jima a kanta ba, wallahi tallahi ba za ta sai ta kalli wani ɗa namiji ba. Kai ne za ka zama komai da komai ɗinta. Amma kafin nan ka kai stage ɗin da za ka zama mata komai da komai nan, sai in ka tabbata ka iya lashe wurin ɗin, ka iya shan wurin, ka iya wasa da wurin, ka iya cire juice ɗin nan wani mai daɗi daɗi kamar ruwan ORT ɗin nan. Wani ya ce akan cewa ruwan ORT. Ka tabbata akan cewa ka iya janye shi, ka iya shan shi, ka iya, kun gane abin da nake nufi ai. Sannan in ka zo shiga, ka tabbata ka shiga ciki ciki kamar yadda na faɗa, saboda akwai wani abu can tsakiyar cikin durin mace yana nan ululuwa. In buran ka baya kai wancan wurin din, kai ƙoƙari kai tanadin kuɗin ka 60,000. Ina da maganin ƙara sayin bura, amma maganin din yana aiki, yana ɗaukar lokaci yana aiki, kuma sai mai haƙuri kafin nan zai same shi, saboda haɗa shi yana da wuya, kuma kafin nan a kawo maka yana ɗaukar lokaci. To, da shi da maganin nono, because obviously kun ga dole sai an haɗa su. Sannan akwai itatuwa wanda muke amfani da su. Sannan kun gani abin da ya sa kuka ga zumbur nawa, yau shekara 3 muna sai da shi, ba mu sauke kuɗi shi ba, mu kara ba. Gaskiyar magana shine zumbur ɗin nan an sha gwada magunguna sun fi kala 10, ba a samu maganin da yake kama da zumbur ɗina ba. Zumbur ɗina shi kaɗai ne, babu maganin da yake nan kama da shi. Shi yasa yanzu da muka yi slashing kuɗin shi, akwai har na 5,000, duk da cewa na 5,000 ɗin bai da na ƙarfin 15,000. Mun kara sauke kuɗin na 20,000, mun mai da shi 15,000, saboda yanzu ana bonanza na Christmas, ana promo na Christmas, ana promo na December. Promo nan zai kare zuwa 31st, zuwa 30th na wannan wata. Kar ka bari a baka labari, kai ƙoƙari da dubun ka 5 za ka samu zumbur. Ka kai ƙoƙari yanzu a halin da ake ciki ka yi oda. Ko da za ka sayar ne ma, za ka iya ka saye shi akan tsari a 5,000 ɗin nan. In ka saye shi, saboda zuwa gaba kuɗin shi zai karu a hannunmu. Kuma kar ku manta, zumbur ɗinmu ba inda ake samu kamar shi a duk Afirka. Kuma kar wani ya je ruɗe ku, ni akan number ɗaya nake sayar da wayannan products ɗin. Account number 0021642480, Munirat Abdulsalam, GT Bank. In ya wuce wannan account number ɗin, ba ma sayar da kayan mu a kowane account. Hajiya, in kina son nonuwan ki su ciccika, su baro baro baro, ba wai ko brassiere bane. Ko da na cire brassiere nan, zaki kalli nonuwa na suna nan a ciccike. Gashi nan dai na sufa shekaru har 30 30 da, amma har yanzu kun ga yadda nonuwa na suke. So in kina son nonuwan ki su sassaya, su ciccika, kuma suna nan bumbum kamar hakan nan, sai ki ƙoƙari ki order maganin nono ɗinmu akan 09077871837, dubun ki 50. To, so sannan akwai maganin mata, na muku explaining daga fari. So ku yi ƙoƙari ku yi order wayannan products ɗin so da za ku taimaki zamantakewanku da iyalinku. Kun gani ba ni da miji, ku taya da roƙon Allah saboda na yi kwantai. So ku mun roƙon Allah, sannan ku kasance tare da mu, ku danna subscribe, ku danna like, ku kira ƴan uwanku su ma su yi subscribe, su yi liking akan bidiyon nan, saboda za mu ta kawo muku kayatattun videos daban-daban akan abin da ya shafi zamantakewanku da iyalanku. So na bar ku lafiya. Bye bye.